بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
يومنا shida bakwai ko? Kai? 7 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wacce ta yi daidai da 24 ga watan biyu shekara ta 2026. A ci gaba da bibiyan manonin Alƙur'ani wanda yake gudana a wannan masallaci na Hausawa Road a unguwar Malali a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Muna nan a cikin sura ta 65, suratul Talaqi. Surar da take ƙara mana bayani dangane da zamantakewa tsakanin miji da mata da dokoki da ƙa'idoji wanda Allah ya shimfiɗa na idan an samu saɓani har rabuwa ya zo, to akwai ƙa'idoji da shari'a ta shimfiɗa wanda ake so kowa ya bi, ba kowa ya bi abin da zuciyar shi yake so ba. So mun tsaya a aya ta 6, amma akwai gaban ƙarshe da za mu fassara sai mu ɗora wasu bayanai kafin mu ci gaba aya ta 7. Allah sai ka maimaita aya ta 6 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن، وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن، فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف، وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
Kamar yadda muka fara ji a jiya, Allah maɗaukakin sarki yake bayanin cewa idan an kasa samun daidaito dangane da shayarwa da uwa za ta yi ma ɗanta, wanda aka ce idan har ya gagara to lallai miji ya biya ta, sannan su zo su tattauna a ga wa tamiru bainakum bi ma'ruf, su tattauna a ga wane matsaya za a samu dangane da shayar wannan, nawa zai riƙa badawa da sauransu. Sai Allah ya ce wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Imam Ibn Jarir Tabari da Imam Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa, da Imam Ibn Kathir a cikin tafsirinsa, da Imam Sa'idi a cikin tafsirinsa, da tafsirin Ibn Ashur, dukkan waɗannan manya-manyan malaman tafsiri suka ce ai wa in ikhtalafa zawju, idan mata ta samu suka gaza samun daidaito, shine wa in ta'asartum, idan miji da mata suka kasa samun daidaito, wa in ikhtalafat zawju wa mutallaqatuhu fi sha'ani rida'i waladihi ay waladiha minhu, idan miji da mata suka kasa samun daidaito dangane da abin da zai ba da, tace ita ba za ta iya ba, shi kuma abin da take demanding ya mata yawa, ai ya mai yawa, ba zai iya biya ba, aka kasa samun daidaito. Falam yattafiqa alal ujrati, ba su samu ittifaqi akan cewa ga abin da za a bata ba, ita bata yadda ba, shi kuma bai da abin da take demanding. Aw mana'atil ummu anir rada'i, ko kuma zai ce zai biya, ita ta ce sam ba za ta shayar ba.
Ka san it depends da irin sakin da ya auku, da wani scenario ne ya faru kafin wannan rabuwan. To akwai rabuwar da za ka ga baram-baram ake yi. To idan an yi irin wannan baram-baram ɗin, za ka ga ita uwar za ta shafa ma idanta toka, hatta shayarwar ma za ta ce ba ta yi. To idan hakan ya gagara, to fasa turdi'u lahu ukhra, yanzu dole a nemo wata ta shayar da wannan ɗan. Yace fala tukrahu ala irda'ihi, in ta ce ba za ta yi ba, to kada a matsa mata, kada a tilasta mata. Wal yasta'jiril abu, shi uban ɗan kenan, ya je ya nemo wacce za ta shayar da wannan ɗan. Liwaladihi murdi'atan ukhra, ya nemo mata, ya nemo ma wannan ɗan wacce za ta shayar da shi wannan yaron domin ya rayu rayuwa ingantacciya. To a nan wurin shine malamai suka ce ga sharuɗa wanda idan har hakan ya gagara za a nemo wata ta shayar. To akwai sharuɗan da musulunci ya gindaya wanda dole shi uban ya bi dangane da ganin ya sauke wannan haƙƙin, domin haƙƙin ɗan ne a wuyan iyayensa. Ya ce shuruɗul hadana fil islam, sharuɗan reno da kulawa a musulunci. Malam ya ce alhadanatu fil Islami, shayarwa a musulunci shine ri'ayatu tifli wal qiyam bi shu'unihi wa tarbiyatihi wa hifzihi mimma yadurruhu hatta yabluga sinnan. Shayarwa shine kula da yaro, tattalinsa da tsayuwa akan lamuran yaron, ana kula da duk abin da kaje ka dawo, da kiyaye shi daga duk wani abin da zai cutar da shi har wannan yaron ya balaga. Duk da wasu malamai sun ce har ya kai shekara 7 ne, wasu kuma suka ce har ya balaga. Yastagni fihi ri'aya, yastagni fihi an ri'aya wal hadana, wanda lokacin da yaro zai iya tsayuwa da karan kansa ba tare da ya samu kulawa ko tallafin wani ba. Wa qad i'tana al fuqaha, malaman fiqihu, manyan malaman musulunci sun ba da muhimmanci sosai dangane da wannan gabar, bi bayani shurutiha, wanda suka sar'anta suka yi bayanin sharuɗan wannan shayarwar da kula da ɗa, hifzan ala maslahati tifli, domin a kiyaye maslahan shi wannan yaron. Domin duk wanda kaga ya girma daga yaro ne ko daga jariri, duk wanda kaga ya lalace to an samu matsala tun daga yana ƙarami har zuwa stages ɗin da aka bi har zuwa ya girma. Duk wanda kaga ya zama salihi to an samu kyakkyawan kulawa tun daga tasowansa har zuwa ya kawo wannan stage ɗin da yake akai. Na farko suka ce shine shuruɗul hadin, shine sawa kana al'um a gairu aw gairuha, sharuɗan shayarwa da kulawa, shin uwarsa ce za ta yi mai ko wacce ba uwarsa ba? Na farko shine al-islam, ya zamana wacce za a bata ta shayar da wannan ɗan ya zama ta kasancewa musulma. Shine ba a ɗaukan yaro a kai shi wurin wadda ba musulma ba ta kula da shi ko ta shayar da shi. Inda jamhurul fuqaha'i, a wurin da yawa daga cikin malaman fiqihu suka sanya sharaɗi cewa an yakuna alhadin musliman, wacce za ta kula da rainon wannan ɗan da shayar da shi ya kasance musulma ce. Idan kana tiflu musliman, idan shi yaron shi ma musulmi ne. Na biyu al'aqlu, dole wacce za a ba ta shayarwa da kulawa da wannan ɗan ya kasance tana da hankali, ba mahaukaciya ba, ba buga-buga ba, ba wacce take da wani matsalan ƙwaƙwalwa ba. Domin idan mace mai shayarwa tana da matsala na ƙwaƙwalwa ko tana da wani ciwo wanda akwai cututtuka da suke communicable diseases ne, wanda ana iya ɗauka transferring daga one person to another, daga wannan zuwa wani. To idan mai shayarwan nan tana da irin wannan cututtukan, to bai halatta a miƙa mata haƙƙin kula da wannan ɗan, matuƙar cewa akwai wata da za ta iya yi wanda ba ita ba. Ya ce fala hadanatu lil majnuni, ba a ba da shayarwa ko kulawa ga mahaukaci, aw faqidul aqli, ko wanda yake da tawayan hankali. Domin shi mahaukaci bai kula da kanshi ba, zai iya kulawa da wani? Kuma malaman larabci, malaman ka'ida, malaman adabi suka ce faqidu shay la yutihi, wanda bai da abu ai ba zai iya ba da abin da bai da shi ba. Ana buƙatar kulawa da tarbiyya, sanin ya kamata, ɗora shi akan abin da ya kamata. Musamman ku kula a cikin manya-manyan malaman musulunci, A'immatul arba'a ɗin nan, Imam Malik, Imam Shafi, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Hanifa, musamman manyan daga ciki Malik da Shafi'i. Waɗannan malaman a rayuwar sun taso marayu ne, amma su waye suka ba da gudunmuwa, suka ba da kyakkyawan kulawa dangane da samun wannan ilimin da har suka zama sun shahara a duniya, wanda har yau har gobe, tun jiya, yau, gobe, har jibi, har tashin kiyama ba za a daina cin moriyarsu ba? Iyayensu ne mata. Dan Imamu Shafi'i, mahaifiyarsa ta wahala sosai wurin ƙulla ta haɗa mai guziri ta tura shi nemo ilimi. Maman Maliku ta shahara, ta yi ƙoƙari wurin zaɓen malaman da zai je yi karatu a wurin tun yana ‘yan ƙanana, tun suna ƙananu. Daga nan albulu, banda musulunci da hankali, ya kasance wacce za ta shayar, za a ba ta kulawa da wannan jaririn, ya kasance ta balaga, ta kai sunnul bulugi. Kamar yadda muka bayani jiya, ya halatta uba a musulunci ya aurar da ɗiyansa ko bata balaga ba, matuƙar tana da girman jiki kuma ta kai yanayin da za a iya kai ta gidan miji. To idan bata balaga ba, bai yiwuwa a bata kulawa da ɗa, domin Hausawa ma suka ce yaro baya ta da yaro, sai dai me rungume ni mu faɗi. Kun gane Hausan kuwa? Mai ƙarfi ne ke tada mara ƙarfi. To amma yanzu sai a kai kulawa wurin mara ƙarfi, to shi mara ƙarfi shi ma bai da ƙarfi, ya za a yi tada wani? Wannan karin magana ce mai kyau. Ya ce fala hadanata lissagiri ghairul barik, babu shayarwa ko kulawa da ɗa a kai ma wacce bata balaga, bata mallaki hankalin kanta ba, har sai ta balaga. Na gaba, na huɗu, shine al'amanatu wal istiqama. Ya kasance ita wacce zaka ba da ɗanka ta kula da shi, ta shayar da shi, ta kula da shi, ya kasance tana da amana kuma tana da tsayuwa akan dokokin Allah. Domin in ba haka ba, ‘ya'yanka za su lalace. Da yawa daga cikin ‘ya'ya a gidajenmu a yau sun wayi gari iyaye ba su da lokacinsu, an bar su tare da nanny. Ina fata an gane. Akwai several cases wanda zaka ga bidiyo ne ana nunawa, saboda a cikin gidan akwai kamerori wanda suke ɗaukan duk abin da ke faruwa a cikin gida. Zaka ga nanny tana azabtar da yaron da aka bata kulawa akan haka. Ya faru a Najeriya, ya faru a wasu ƙasashe na kusa da mu a cikin Afirka, da abin da ya kama da haka na cutarwa. Wasu ma yaran zaka ga su nanny n ne suke fara koya musu iskanci da fasikanci tun kafin a je ko ina, saboda su iyayen ba su da lokacin 'ya'yansu, they are too busy. Wannan kuma haƙƙi ne, amana ne, Allah sai ya tambayi duk uwa da uban da Allah ya ba su 'ya'ya ba su ba su kulawa ba. Domin Allah bai ce ka ɗora kulawan ɗanka a kan wuyan wani ba. Dan Allah ce wayi ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah ya ce ya ku masu imani, ku anfusakum, ku kare kawunanku, wa ahlikum, da na iyalanku, daga wuta. To ya za ka kare ɗanka daga wuta? Shine sai ka bashi kulawa, sai ka bashi tarbiyya. Kamar yadda muka faɗa a farko, turren gini turren zane. Ana tattalin samun ɗa na ƙwarai ne tun a lokacin da ka zo ka tashi za ka yi aure. Kamar yadda duk manomi ya san cewa ba kowace ƙasa ne yake zuwa ya noma ba, ba kowane wuri yake zuwa ya yi shuka ba. Idan sabuwar gona ce wadda ba horarra ba ce, yanzu za a hora ta, sai an wahala sosai. Za ka ga a lokacin da aka fara wannan noman ba ta ba da yabanya mai kyau. Amma idan gona ce horarra, lafiyayya, za ka ga tana da tsada wurin ba da haya. Sannan kuma idan an gama amfanin gona tana ba da wato abinci mai yawa. Sannan idan ka zaɓi ƙasa mai kyau, in ba ka da iri mai kyau, to wannan ƙasar zai wahala ka samu amfanin gona mai kyau. Bacin gona, ƙasa, za ka samu kuma iri mai kyau. To kaga hatta a wurin abinci, in za a bi salsala da duk gonar da noma da za mu yi, kowa mai kyau yake nemowa, ko ba haka ba ne ba? Akwai matakai kuma in kana son gonar ta yi kyau, Za a maka lissafi ne, budget gaba ɗaya. A lokaci kaza tana buƙatan kaza, in baka bata ba to za a samu matsala. Lokaci kaza tana buƙatan sa taki, tana buƙatan feshi, tana buƙatan ayi noma, tana buƙatan kaza. Ba haka ba ne ba? Idan aka zo wannan matakin baka samu wannan gonan abin da ya dace ba, za a samu matsala. To haka ɗa yake. Ɗa tun kafin a auro uwarsa yake da haƙƙi a kanka. Ba kowace uwa za ka auren ma ɗanka ba, ba kowace mace ake aure ba. Sannan ita ma mace, ba kowane uba ake auren ma 'ya'yanki ba. 'Ya'yanki suna da haƙƙi a wuyanki, ki auren musu, ki saman musu uba na gari. Wannan haƙƙin ɗa ne. To shi yasa lallai yake da matuƙar muhimmanci ya zamana akwai amana. Ba wai muna kore a nemo nanny ba ne wacce za ta kula da 'ya'ya in ba na, a'a, amma a yi taka tsantsan, kada a bar musu 100% kulawa da 'ya'ya gaba ɗaya, ku ba ku da lokacin 'ya'yanku. Domin ɗa, farkon makarantar da yaro yake kula, yake koyan tarbiyya, shine wurin uwarsa da ubansa. Domin shi yaro duk abin da ya ga baban shi na yi ya ɗauka daidai ne, don shi bai iya tantance mai kyau ko mara kyau. Shi sa aka ce hata zagi, shan sigari ko yin wani abin da bai dace ba, bai dace a ce 'ya'ya suna ji daga wurin iyayensu ba. Domin shi yaro duk abin da ya ga ya fito daga wurin mahaifinsa ko mahaifiyarsa yana ganin daidai ne. Su ne makarantar shi na farko. To amana ce, kuma kowa sai Allah ya tambaye shi. Na biyar daga cikin ƙa'idojin kulawa da ɗa ko shayarwa wanda za ka ɗauka ka miƙa ɗanka, to ka tabbatar akwai alƙudratu ala tarbiyyati war ri'ayati. Wacce za ka ba ta shayar ɗin, bayan shayarwan, shin tana da ikon ta ɗora ɗanka akan tarbiyya na gari, ta kula da shi? Ina fata an gane. Don wannan gabar, ko da a ce uwar ce, dan akwai auren da yake mutuwa saboda rashin tarbiyyan uwar, saboda 'yar nanaye ce, ba ta ji, ba ta zama a gida. Akwai su wanda Allah kan jarabce su da irin wannan matan. To idan mace in uwarsa ce ma tana da irin wannan sifar, to ba a barin ɗan a wurin uwar. Ko da ta zo ta ce ai haƙƙin shayarwa da kula da 'ya'ya yana wuya na, eh, amma a bisa sharaɗi in kin natsu, in kina da tarbiyya. Ina fata an gane. To idan ita uwar ba ta da wannan, to sai a duba a cikin danginta, wanda za mu zo mu ji, idan ba uwa, waye next? Idan ba wannan, waye next? Akwai stages da shari'a ta shimfiɗa mana. To duk wanda zaka kai ɗanka, malam ya ce bi an yakuna qadiran sahihan wa jasadiyan wa nafsiyan ala ri'ayati tifli, ya kasance lafiyayye ne, yana da iko da daman da zai kula da wannan ɗan kuma ya bashi tarbiyya na gari. Sai na shida ya ce assalamatu min al-amradi al-ma'diyya al-khatira. Dole wacce zaka bata ta shayar da ɗanka ya kasance tana ta kuɓuta, lafiyanta garau. Kar ka je ka kai ɗanka wurin wacce take da ƙanjamau ta shayar da ɗanka. Duk da yake akwai malaman likitoci sun ce akwai cututtukan da ake ɗauka da wanda ba a ɗauka, akwai kuma hanyoyin da ake ɗaukan wannan cututtukan. To amma dai kada ka kuskura a ba da ɗa wurin shayarwa wurin wata wacce take da wasu cututtuka wanda ba a sani ba. To kaga ya kasance ke me kenan idan za a ba da shayarwa, musamman a zamanin yanzu, tunda akwai kayan na'ura na gwaje-gwaje na zamani ko, to a je a yi mata duk wasu tests gaba ɗaya, a tabbatar shi is clean, saboda kada ɗanka ya je ya kwaso wani cuta. Kuma kamar yadda muka faɗa, ina ƙara nanatawa, mahimmancin uwa da nonon uwa yana da matuƙar mahimmanci ga yaro da tarbiyyar yaro da lafiyan yaro da ƙwaƙwalwan yaro. Yana da matuƙar mahimmanci. Shi sa za ga akwai wacce take da ɗan matsala, ɗan buga-buga haka, wani lokaci in ta haihu to ana ɗauke 'ya'yan ne sai a kai wurin wasu shayar da su, saboda in ba haka ba ko yaran a ciki su ma za su ɗauko wannan cutar. Ka kalla ka gani mana, a cikin dabbobi, a cikin kaji, akwai wata kaza za ganta jikinta in ta haihu za ga gashin jikinta duk a wawwatse, za ganta buga-buga ko. Ka lura da kyau ka gani, shin a cikin 'ya'yan nan wanda ta ƙyanƙyashe su ba a samun wanda suke biyo ta? Ana samu. To a cikin dabba kenan, ina ga kuma mutum? Shi sa yake da matuƙar muhimmanci, ba kowa ake ba kula da yaro ba.
Sai na bakwai ya ce adamu zawaj, shine za a ba ta dama ne ta shayar da shi, ta kula da shi in ba ta yi aure ba. Amma in macen da kuka rabu ta yi aure, to a nan wurin malamai suka ce idza tazawwajat ummu, idan mahaifiyar ɗan nan ta yi aure, to faqadi tasqutu hadanatuha inda ba'd mazahibi. A wasu mazhabobin suka ce to yanzu haƙƙin kula da shi da shayarwa ya sauka a wuyanta, domin za ta je gidan wani ne. To kuma galibi mu mazaje da yawa daga cikinmu ba kowa ne kan yadda wata mace ta zo da wani ɗa gidan shi ba, ko ta zo da ɗa tana shayarwa. Amma akwai wanda shi bai da matsala saboda yana son uwar, kuma dama Bahaushe ya ce maso uwa ya so ɗanta. Dan wata ma idan har ba za ka yadda ka riƙe ɗan ba, to ba ma za ta yadda ma ta aure ka ba. To idan shi ya ga zai iya, kuma zai iya ɗaukar nauyin wannan yaron, mafi mushkila, ba matsala. To amma galibi kamar yadda na faɗa, idan har uban na da rai, galibi mu mazaje mukan ji nauyin da kuma ƙyashin cewa mu kula da wannan ɗan, tunda uban shi na da rai, haƙƙin ɗan yana wuyan uban shi. Amma idan zai riƙa aiko da kaya da komai ana kula da shi, to idan shi wanda ya aure ta ya ga zai iya enduring, zai iya haƙuri ya kula da wannan ɗan, dan ɗa na kowa ne, ba matsala. Amma in ya ce a'a, to dole yanzu ta mai da ɗan zuwa wurin wanda next to her, kamar yadda za mu ji in ba ta waye. Allah ya sa mu dace. Sai ya ce illa idza ra'a alqadi anna maslahata tifli taqtadi bi baqa'ihi ma'ahu ay ma'aha, sai dai in alƙali ya ga cewa lallai maslahan kula da wannan ɗan ya ta'allaka ya zauna tare da uwarsa, to a nan alƙali sai ya ginda ya sharadi. Shi sa duk wannan matsalolin ko galibin su a kotu ake wannan, saboda hukuma ce. Dan a irin wannan matsalolin idan hukuma bar shigo ba, to wani zai cuci wani. Kuma kai miji, idan matar ta je wurin alkali ba ta kai karanka ba ne, a'a, su suna mediating ne, su shigo a sasanta dan a tabbatar kowa an mishi adalci. Shi ma in ya ga akwai matsala zai iya kai ƙara wurin alkali cewa bai yadda da gidan da za a aje yaron ba, ɗan shi ne, yana kuma da dama. Na biyu suka ce tartibu ashabul hadana inda wuqu'i talaqi takunu hadana galiban. To idan har an wayi gari yanzu bayan an rabu, to uwa ce makarantar farko, al'ummu ita ce ta farko da za ta fara kula da mene wannan ɗan. Idan ba uwar, ko ta rasu ko ta yi aure, ina fata an gane, to next to her ita ce Ummul ummi, shine mahaifiyar ita matar, shine aljaddatu li ummi, kakan kakan ɗan kenan. In ba ta, to sai koma kan mahaifiyarta. Idan ita ma ba ta, suka ce sai a dawo Ummul abi, sai a duba shi mijin yana da uwa, to sai a ɗauki ɗan sai a kai ma uwar mijin. Idan bai da uwa sai uba, to sai a miƙa wurin baban shi. Domin kun san me yasa? Saboda waɗannan suna da matuƙan kulawa ga jikokinsu, domin kakanni sun iya kula da jikoki. Ina fata an fahimta. Dan kaka yana son ƴaƴan ƴaƴan shi, shi yasa ba za a bari a buɗe abin ya je wurin wasu ba, sai in duk ba waɗannan, sai ya koma al'aqrab fal aqrab bin al aqaribi, sai ya koma daga wane a hierarchy na familin, waye babba, to sai ya koma wuyan shi. In ba shi, sai na kusa da shi. In ba shi, duka dai kada dai wannan abin ya fita daga cycle ɗin ƴan uwanta ko ƴan uwan shi. Kuma wannan bai dace a ce in ba kaza ba kaza, an ce kai ne babba, yanzu haƙƙi ya dawo wuyanka, ka ce a ni ba zan yi ba. Wannan ka saba ma shari'a. Na uku suka ce muddatul hadana, to ta lokacin shayarwan da lokacin kulawa, shekara nawa ne yaro zai kasance tare da uwarsa idan an rabu? Malam ya ce ikhtalafa fuqaha, malaman fiqh sun yi saɓani fi sinnin intiha'il hadana, shekara nawa ne haƙƙin kula da reno da kula da ɗa yake sauka daga wuyan uwa sai ɗa ya koma hannun ubansa. Ba'duhum yara annaha tantahi inda 7 sanawatin lil waladi. Wasu daga cikin malamai suka ce lallai idan ɗa namiji ne, to haƙƙin kula da shayarwa da kula da komi da komi yana sauka daga wuyan mahaifiya ne idan yaro ya kai shekara 7. Idan ya kai shekara 7, To sai a bashi dama, sai uban zai iya zuwa ya ɗauke shi. Wasu kuma suka ce a'a, yukhayyaru baina abawaihi, sai a bashi dama tsakanin baban shi ko maman shi, wurin wa yake so ya zauna. Duk da wasu suka ce to ai a nan bai kai hankalin da zai iya tantance uwar ce ko uban ba, amma dai daga shekara 7 uba zai iya neman ɗan shi a dawo mai da shi. Wa ba'duhum, wasu daga cikin malamai kuma, yara annaha tastamirru hatta al-bulu, suka ce a'a, za a yi ta kula da shi ne har ya kai matakin balaga. In har ya balaga, to daga nan sai uban ya karɓo ɗan shi, namiji kenan. Wa fi haqqil mar'ati wa fi haqqil binti, a kuma haƙƙin ita ɗiya mace, galiban suka ce tabqa ma'a ummiha muddatu atwal, suka ce ita za ta zauna tare da uwan ne har zuwa lokacin aurenta ba, saboda uba ba zai iya kulawa da mace ba. Ina fata an gane. Sai dai in akwai ire-iren wannan matsalolin da aka ambata a baya, to a nan babu laifi uba ya je karɓo ɗiyansa. Amma in babu wannan matsalan, to ya batta tare da uwarta. Sai ce amma wal marji fi zalika, amma a ƙarshe dai sinariyon kowane gida, kun san yanayin gidan wancan ya sha bamban da gidan wancan, yanayin gidan wannan ya sha bamban da gidan wannan. Kowa ya kalli matsalan da ke gaban shi, sai a je wurin alƙali. Shi alƙali shine zai duba menene maslahan da ya fi dacewa da wannan ɗan, sai ya yanke hukunci. Duk abin da ya yanke, uba bai isa ya ce alƙali ƙarya kake ba, ko kuwa ba ta isa ce alƙali ni ban yadda ba, ba ta isa ba, hukuma ne. Sai na ƙarshe suka ce mata tasqutul hadana, to yaushe ne wannan daman da waɗannan uwa ko kaka ko uwar uba ko kaza yake sauka daga haƙƙinsu? Suka ce tasqutul hadanati, kula da yaro, reno yana sauka ne idza faqidal hadin ahadu shuruɗus sabiqa, idan shi wanda zai kula da yaron, ya shayar da shi, ya kula da tarbiyyarsa, idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗancan sharuɗɗoɗin da aka ambata, to wannan haƙƙin ya sauka, uba yana da dama ya je ɗauko ɗansa ko je ɗauko ɗiyarsa. Allah ya sa mu dace. To wannan shine abinda malamai suka takaita dangane da haƙƙin kula da ɗa. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Allah yake cewa liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, ma'abocin yalwa wanda Allah ya buɗa masa, yake da kuɗi, yake da abun kulawa sosai, to ya kula da iyalansa da 'ya'yansa gwargwadon abin da Allah ya bashi. Ai alaman wasa Allahu alaihi, yana kan duk wanda Allah ya buɗa masa arziki, an yi wasi'a fin nafaqati, ya kyautata ma iyalan shi wurin ciyarwa. Ala mutallaqatihi wa waladihi arradi, ya kyautata ma ita matan da ya sake ta, kuma ya kyautata ma ɗan shi da take shayarwa. A nan wurin maza da yawa za su je wuta domin ba sa kyautata ma matansu. Wasu wanda Allah ya ba su arziki, amma sai su riga kuntata ma 'ya'yansu. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laifi ne babba mutum an yi dayyi'a mimman ya ƙutu. Laifi ne babba magidanci ya riƙa kuntata ma wanda cin shi ta hannun shi yake biyowa. ‘Ya'yanka, duk wanda Allah ya ɗora su a ƙarƙashinka, arzikinsu ta hannunka yake biyowa. To Allah kuma ya baka, amma kuma ba za ka buɗa musu ba. Wato ita shari'ar musulunci ko ba ta son ka wuce gona da iri, ba ta son kuma kai ƙasa. Shi sa Allah ce kazalika ja'alnakum ummatan.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس.
Ya yi haka Alaramma. Allah ya ce mun sanya ku al'umma ce matsakaiciya, kada ku wuce gona da iri, kada kuma ku rage. Shi sa hatta a wurin ciyarwa da Allah yake faɗin siffofin muminai a cikin suratul Furqan, yace walladhina idza anfaqu.
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Ka gani, tunda anan Allah ya ce a ciyar ko, sai can ya ce walladhina idza anfaqu, Daga cikin siffofin muminai su ne wanda idan za su ciyar da iyalansu, wallazina idza anfaqu lam yusrifu, ba sa israfi, shine ba sa almubazzaranci, shine a ɓata yara a shagwaba su, abincin da zai isa a ci sai a yi over wanda har zai kai ga alala ya lalace a zubar a bula. Allah baya son wannan. Wai a'a, ai yaro ne ya ci. Kaga yaro yana ta wannan da kaza, wani lokaci ma in sun koshi sai ka ɗaukan cinyan kaza suna jifa tsakaninsu. Sai Allah ya tambaye ka ya kai uba. Wani na can hanji ma ya kasa samu, amma kai a gidanka ma kaji ne baja-baja, amma har jifa suke da kajin. A'a, idan an faƙu lam yusrifu, ba sa israfi, ba sa wuce gona da iri. Ka gaya ma iyalanka, masha Allah, Allah ya ban arziki, to amma a ci daidai gwargwado, kada a yi israfi. Walam yaqturu, kuma ba sa tauyewa su matse hannu su kuma, dan akwai wanda Allah ya bashi amma kuma baya yalwata ma iyalin. Shi wancan ya wuce gona da iri, shi kuma wannan ya kuntata. Allah ya baka dukiyar da a ce shinkafan nan, wai shinkafa ba za ka iya siyan ma iyalanka su ci ba, sai sun je wani gida suna rara gefe. Akwai mai arzikin da zaka gan shi malam, in ka ga 'ya'yansa ko abin tausayi, ba za ka taɓa tsammanin cewa waɗannan 'ya'yan shi ba ne. Kai, akwai mai dukiyar da in ka gan shi ma ko in ka zo za ka bara sadaka a unguwar, wallahi za ka iya bashi. Za mu zo na faɗa muku a cikin Riyadus Salihin, babin da annabi ke zargin, Allah yake zargin duk wanda Allah ya bashi arziki ya ƙi ya ci daidai gwargwadon da Allah da abin da Allah ya bashi. Kana da daman da zaka sanya yadi na 2000, sai ka je kana siyan yadin 300, baka gode ma Allah ba. Allah ya ce wa amma bi ni'mati rabbika.
Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith.
Allah yana son idan ya maka ni'ima ka gode masa. Yaya zaka gode ma ni'imar Allah? Shine ka nuna ka gode, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka hau mai kyau, ka kwanta a mai kyau, kuma ka ce Allah na gode, sai ya ƙara maka. Amma Allah ya baka sai ka riƙa matsolanci. Magi ma in zaka ba da gidanka sai ka ƙirga. A'a, Allah baya son wannan. Ka wadata iyalinka. Wai don Allah, ƴan uwana musulmi, don Allah, idan har Allah ya baka dukiya, da Allah su waye yafi kamata a ce sun ji daɗinka? Uwa da uba in suna da rai, Mata, ‘ya'ya, su ne waɗannan wanda haƙƙinsu ke kanka wajib. Ƙaninka, yayanka, ko ƙanwarka, ko yarka, ko ƙannan baban ko kaza, wannan ihsani mustahabbi ne ka musu. Amma waɗancan su ne in baka yi ba Allah sai ya tambaye ka akai dole. To su za ka fara. To amma wai sai ga mutum na da dukiya, yana da arziki, amma su da suke kusa da shi su suke wahala. Hakan yakan sa sai ka ga me yara ya kai ga har sun kosa uban ma ya mutu. Kada suna ce mishi mai dattin hula, suna ce mai mai gadi. Kuma duk gadinka, duk tsiyanka, wallahi kana kallon kuɗin nan zaka mutu ka bar su. Su ci hani'an mari'a. Ko kuwa? To su ya kamata su ji daɗi, ka musu tarbiyya, ka koya musu addini, ka taimake su, ka su gina rayuwarsu. Amma kuma sai ka kuntata, kai dai kana ta tara kuɗi. To cinye su zaka yi? Zaka tafi lahira ne da wannan kuɗin? A'a. Maza kuma su ji tsoron Allah, suna da damar da za su kai wa matansu abinci mai daɗi a gida, sai su ba su da ƙarzai ƙarza, sai su koma tukuban mai shayi a fashe mishi ƙwai, a je ya je ya nemo balango ya zuba da ƙwan a soya, ko indomi ko abin da ya kama da haka. Amma in ya zo gida sai ce shi ya ƙoshi. Wannan zalunci ne, zalunci ne. In za ka ci mai daɗi, yadda kai ma kake son ka ci mai daɗi, su ma fa mutane ne, suna son su ci wannan abin mai daɗi. Duk abin da ka kwaso kai mai iyalinka, wai duk wahalar da ake dan suwa muke yi ne? Dan iyali ne. To amma ka je ka samu kuma ka kuntata, suna son su ji daɗi kuma ka hana su. To sai Allah ya tambaye ka, domin haƙƙin su ta hannunka yake biyowa. Dan akwai arzikin da wata rana ba naka Allah zai baka ba, na 'ya'yan ne Allah zai baka, kuma sai ka hana su. Shine ya ce wa man qudira alaihi rizquhu, shi kuma wanda Allah ya kuntata neman sa, Allah bai buɗa mishi kamar na farko ba, to falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Ai wa man kana faqiran, wanda ya kasance faƙiri ne, qad yika alaihi rizquhu, Allah ya kuntata neman sa, falyunfiq mimma a'tahu Allah min rizqi, Ya ciyar daga cikin arzikin da Allah ya bashi, ala qadri malihi, gwargwadon abin da Allah ya hore masa. To ayi haƙuri, za mu karkare gobe mu ƙarasa saboda lokaci yayi, ina da wani uzuri mai girman gaske. Da fatan abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, wanda ne kuskure kuma Allah ya yafe min, ya cire shi a cikin zukatanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Akwai wata baiwa Allah daga garin Abuja, wanda akwai wanda take dan babba ma abinci a nan garin Kaduna, ta aiko da abinci daidai gwargwado mutum biyu a wannan unguwa. Ita ta ayyana su, ta ce gashi wane da wane, mata biyu kuma iyayena ne, ta ce a ba su. Akwai dai shinkafa da wasu abu, shinkafan da na sani. Insha Allah gobe za a kawo musu in Allah ya sa cikin addu'a, da fatan Allah ya saka mata da alkhairi. Yawai abin da sa ne bayanin, saboda inda a ce an kawo ne a raba ma kowa da kowa, to za mu faɗa tun daga su mai unguwa ga liman, za a miƙa ma kwamitin masallaci. Amma ta ayyana cewa wane da wane iyaye ne a gare ni. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya biya mata bukatunta na alkhairi, Allah ya sa ta gama da iyayenta lafiya, Allah ya shirya mata da 'ya'yanta, ya ƙara haɗa soyayya da zaman lafiya tsakaninta da mijinta. Kuma duk wasu matsaloli da mijinta yake fuskanta na harkar business da wasu da suka matsa masa da wasu abubuwa, Allah ya warware duk abin da ke damun su. Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi da mu baki ɗaya, dukkaninmu da bukatunmu na alkhairi a wannan zama. Allah ka san bukatunmu, Allah ka biya mana. Duk wanda yake cikin kunci, Allah ka warware masa, wanda yake cikin wadata ya ƙara mishi mai albarka. Allah ya sa muna cikin wanda za mu dace da daren Lailatul Qadri. Allah ya sa muna cikin waɗanda za mu dace har mu kai ƙarshen wannan wata mai albarka. Masu neman aure babu, Allah ka ba su mata na ƙwarai. Mata da suke neman maza babu, Allah ya ba su maza na ƙwarai. Masu iyalai kuma Allah ya ƙara buɗa mana, ya hore mana abin da za mu ɗauki nauyin iyalanmu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga zamanin Adam har zuwa yau, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Mu kuma in namu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Masu neman aiki babu, Allah ka ba su aiki na ƙwarai. Wanda suke da aikin, ka ƙara musu albarka. 'Yan kasuwa daga cikinmu wanda suke shaguna da mata da suke cikin gidaje, Allah wanda suke da jari, Allah ya ƙara ma jarin albarka. Wanda babu jarin kuma, Allah ya kawo musu jari mai albarka. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Fitintunu da suke fuskantar mu a wannan ƙasa, Allah ka yaye mana su. Duk wanda suke ƙoƙarin ƙulla wannan abu, Allah ka san su. In masu shiryuwa ne, Allah ka ba su ikon shiriya, ka ba su ikon denawa. Idan ba masu shiryuwa ba ne kuma, Allah ka mai da bala'in kansu, kai mana maganin su. Zaɓe da ke tunkara ƙasar mu Najeriya, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari, ka ba mu ikon zaɓen shugabanni na ƙwarai. Halin da ƙasar mu take ciki, Allah ka dawo mana da aminci da yalwa da wadatar da muke ciki kafin halin da muke ciki a yanzu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة، فقد دعوناك كما أمرتنا، اللهم أجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.